Kuma ya kuntata. Baya nuna cewa dan Allah ya shimfida ma duniya yana son ka kenan ko yana kinka. Baya nuna cewa dan Allah bai baka ba baya son ka kenan ko yana son ka. A'a. Laula amanna Allahu alaina lakhasafa bina. Ba dan Allah ya yi muna gyadar dogo ba, ba dan Allah Maɗaukakin sarki ya yi muna ni'ima ba, ba dan Allah Maɗaukakin sarki ya yi kaza kaza ba, ai da mu ma duk muna cikin kurkuku yanzu, da mu ma muna cikin waɗanda suka sha azaba duk baki ɗaya. La khasafa bina, wai ka annahu, wai kai mamaki annahu la yuflihul kafiruna, ai kafirai ba sa tsira wurin Allah har abada. Sa'an ne ce tilka darul akhiratu نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين. تلك الدار الآخرة، تلك الدار الآخرة، wancananka gidan lahira, naj'aluha lillazina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada. Allah yana tanadar da wa aljanna, aljanna ne wa waɗanda ba sa neman barna a ban kasa, ba sa neman ɗaukaka akan barna. Wal aqibatu lil muttaqina, kyakkyawan karko ya tabbata ga masu tsoron Allah. Sa'an nan aka ce man ja'a bil hasanati falahu khairun minha, duk wanda ya zo da aiki na ƙwarai Allah zai saka masa fiye da abin da yayi. Wa man ja'a bis sayyi'ati, wanda kuma ya zo da mummunan aiki, fala yujza allazina amilu sayyi'ati illa ma kanu ya'maluna, ba za a saka maka ba sai gwargwadon abin da kai.
أكبر.
To ƙarshen aya Fir'aun Qaruna kenan ko? To sa'an nan sai Imam al-Bukhari ya ce latanu'u ai latuthqilu, latanu'u latuthqilu, tana da nauyi akan kafadun waɗanda majiya ƙarfi mutum 9 ko 15 ko 40. قال ابن عباس أولي القوة لا يرفعها العصبة من الرجال, ya ce ai manya majiya ƙarfi mazaje ma ba za su iya ɗaukaka wannan makullan ba. Yuqalu alfarihina almarihina, masu murna da girman kai da ji da isa. Wai ka anna Allah mithlu alam tara anna Allah, ai misali ne kai mamaki ba kai mamaki ba yanda Allah madaukakin sarki yake aikata kaza kaza ba. Yabsuta shimfidawa wanda ya ga dama dukiya, wanda ya ga dama kuma ya kuntata masa. Yuwassi'u alaihi wa yudayyiku, fassaran yabsutu rizqa liman yasha'u kenan wa yaqdiru, ya yalwata ma wanda ya ga dama, wani kuma ya kuntata masa. Inda Karuna ya gama kenan ko? Ai duk wani ɗan kasuwa ko wani miliyoniya ko wani mai kuɗi ko wani menene ramzi ne na Karuna. Duk wani mai mulki mai kama karya shugaba menene ramzi ne na Fir'auna. Mun gane ko? Ce babu qaulillahi ta'ala wa ila Madyana akhahum Shu'aiba.
أكبر.
An koma ga wurin, an gama da kisan Annabi Musa ko? An shigo Annabi Shu'aibu. Annabi Shu'aibu wani annabi ne Allah ya aika shi.
أكبر.
Ya aika shi wurin mutane waɗanda suka kware cikin neman kuɗi, cikin zalunci, cikin kama karya. Saboda wahala da yayi da su da gwagwarmaya, ya faɗa su faɗa, muhawara, manzon Allah yana ce da shi khatibul anbiya'i.
أكبر.
Sayyidina Shu'aibu kenan, shine khatibul anbiya'i. To shi kuma mai Allah ya faɗa game da shi? Ayoyin da suka yi magana game da shi sun zo cikin suratul A'raf, suratul Hud, suratul Ankabut. Duk waɗannan ayoyi suna ba da bayani filla filla abin da ya kasance gudana tsakanin Annabi Shu'aib da al'ummarsa. Waɗansu mutane ne masu ji da kai, masu girman kai, masu inadi. Amma ayoyin da suka zo cikin suratul A'raf, Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ila Madiyana akhahum Shu'aiba. Allah ya aika Shu'aib zuwa Madiyana, mutanen Madiyan. Da zuwa mai Shu'aib ya ce musu, qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairuhu. Yace ya ku jama'a, ku bautata ma Allah madaukakin sarki kadai, ma lakum min ilahin ghairuhu, ba ku da wani abin bautatawa a bisa cancanta sai Allah madaukakin sarki. Qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum, hakika tabbas hujjoji da ayoyi da alamomi na kadaitakan Allah Maɗaukakin sarki duk sun zo maku. Fa'auful kaila wal mizana, abin da nake muku wa'azi da nasiha, ku cika ma'auni da abin au.
Wala tabkhasu an-nasa ashya'ahum, kada ku tawaye ma mutane al'amuransu, abubuwansu, ma'auni ko gonakinsu ko fulotansu. Duk sa'an da kuka fi su ƙarfi, kada ku je ku yi musu kama karya, kada ku fi ƙarfinsu, kada ku zalunce su. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, kada ku yi barna a ban kasa bayan an gyatta ta, an tsabtace ta. Duk barna inda za ka yi Allah baya so, amma barna tana daɗa muni inda aka zo aka gyara. Dama wuri ne da datti, ka zo ka kara datti, ba a son ka kara datti, amma baka yi muni, baka munana ba, kaman bayan an zo an share wuri, an wanke, an tsaftace, ka zo kuma ka zuba datti. Duk barna kai, amma wanne ne yafi tsanani? Wannan da ba da islahi irsad. Haka Allah madaukakin sarki ya faɗa. Nasihan da Shu'aibu ke ma mutanensa kenan ko? Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, ya ce zalikum khairul lakum in kuntum mu'minina, in kun kasance mu'minai abin da yafi muku alkhairi kenan. Sa'an nan ya ci gaba da cewa wala taqudu bi kulli siratin tu'iduna, kada ku je ku kakkame, ku kankane, ku zazzauna, ku tsatsaya hanya, dukkan hanya, da sunan immigration, da sunan custom, da sunan ma'aikatan karɓan haraji, da sunan ma'aikatan kaza, da sunan ma'aikatan kaza. Duk inda za ku je ku zauna ku gallaza ma mutane, mutum ya ɗauki dukiyarsa ya halal malak ya je sau abu, ku kama ku ce su moga, wanda ya isa ya je shigo da koken, ya je shigo da barna, ya fita da abin da ya ga dama, ba abin da za a yi mishi. Yaushe rayuwa za ta, yaushe za a taba zama lafiya? Doka tana aiki kan wani, ba ta aiki kan wani. Yaushe za a taba zama lafiya? Abin da shugabanni suke mantawa shine waɗanda kuke zaluntar nan ko kuka fi ƙarfin su ɗin nan fa ba su suka haramta zalunci ba. In ka kun fi ƙarfin su, ku sa doka, ku dokar ba ta dukan ku, sai su za su a to wanda ya haramta zaluncin zai yaudaru? Za a fi karfinsa? Inna batsha rabbika lashadid. Yawma nabtishul batshatal kubra inna muntaqimuna. Duk waɗannan suna nan suna jiran kowa. Duk inda ka kai da dabara, duk inda ka kai da ƙarfi, duk inda ka kai da kama karya, Allah yana nan yana kallon ka, yana cewa inna batsha rabbika lashadid, inna rabbaka labil mirsadi. Duk inda ka kai da ƙarfi da mulki da isa da iyawa da dabara da kama karya, bindiga ce da kai, biro ne da kai, surutu ne da duk abin da aka yi, za a wayi gari wata rana a neme ka a rasa. Kowane ne kai, wata rana Allah zai nuna ma qahariya, a ce tun ran da aka haife ka numfashin da zaka numfasa ƙirga, ma'ana an san adadin su, yau sun cika, yau ba kai ba ne, an gama da kai yau, an rufe fayil ɗinka, sai kuma ranar lahira. To dan Allah, ko da a ce kabari ɗin nan za a saka mutum ne ya saura kwance kadai, ba azaba ba komai, ba ka iya motsa har ran da za a ga dama a ta da kai, bai isa barazana ba. Balle ran nan za ka je ka gani tun ran da ka shiga ofis ko ka zauna kan kujera ko ka tara dukiya ko kai menene, za a yi ma lissafi kakkaf abin da ka yi. Sa'an nan daɗi kan haka, dan a nuna maka cewa baka isa ba, sai an waye gari rana, sai ran da Allah ya ga dama ya tada kiyama, a ce a fitar da kai cikin kabarinka. Shekara nawa za ko da kwance kaɗai kai kana kwance ne kawai, baka iya motsawa, baka iya juyawa a cikin duhu. Kai da ka saba jin daɗi a duniya, ɗakinka ko gidanka fitillu ba a ɗauke wuta, ruwa ba a ɗaukewa, AC ba ya tsayawa, a cikin motanka akwai AC, a ofishinka AC, a gidanka AC, za ka je a cunkusa ka a cikin kushewa, ba fitila, ba AC, ba fanka, ba komai, a rufe ka, a zuba kasa a barka, kana kwance daga kai sai aikinka. Duk waɗanda suke yaudaranka, suke ingiza ka, suke ziga ka, suke menene, karkaɗe hannunsu za su yi su dawo, su ce Allah ji kanka, sun gama da kai kenan, su je suna ma dariya, ai yana nan yana jin, yana tambaya, yana ya hadu da tambayoyi. Duk dukiyar da ka tara, gidan da ka gina miliyan 100, ka saci dukiyar mutane, kai kama karya, kai menene da menene, dirran nan sai a ce baka isa ba, za ka ruɓe kai musu ɗoyi a ciki. Dan me za a barka ka kwana a ciki? Wa'annan kaɗai ba su yi sa azaba ba. Sa'an nan a wayi gari ranar lahira ka tashi tsirara uwarka da ubanka yadda iya uwarka ta haife ka, sai in Allah ya ga dama a sa ma tufa. Sa'an nan da mulkinka da kama karya da iliminka da jama'arka duk baki ɗaya, sai Allah ya ce anal maliku aina mulukud duniya. Yau waye zai daga kansa? Ba wanda zai iya daga kansa. Sa'an nan Allah ya ce limanil mulkul yawma, wa adda mulki yau? Duk sarkin duniya, duk shugaban duniya, duk kama karya, duk wani ma, kowa baya cewa uffan. Limanil mulkul yawma, limanil mulkul yawma, baka jin komai.
Sai Allah ce lillahi alwahid alqahhar. Al-yawma tujza kullu nafsin ma kasabat. La zulma al-yawma. Wannan ba duniya ba ne fa, ba duniya bace. Yau an waye gari lahira. Kada ku je a duniya ce kuke da dama ku yi constitution, ku yi tsarin mulki, amma ku dokan ba ta dukan ku, sai wa'ansu ku kuna kaucewa, ba za ta yi muku ba, talaka zai kama ba yau ba. La zulma al-yawma. Inna Allaha sari'ul hisab.
الله أكبر.
Allah madaukakin sarki mai saurin lissafi ne, a yi ma kowa lissafi kakkaf. Dan aljanna ya je aljanna, ja'alana Allahu minhum. Dan wuta ya je wuta, a'azana Allahu minhum. To amma duk wanda ya shiga aljanna shi ya tsira, duk wanda ya shiga wuta sun kasu kashi biyu. Wanda ya shiga wuta dan kafirci ya kafirce har abada ba zai fita ba a ciki. Wanda ya shiga wuta dan zalunci da sabon Allah da abubuwa da ya Allah bai ga dama ya yafe masa ba, za a yi masa azaba gwargwadon laifukansa, sa'an nan a fito da shi a shigar da shi aljanna. Ce wala taqudu bi kulli siratin tu'iduna, kada ku je ku kakkane, ku kakkame, ku zazzauna inna wannan, ku kafa dokoki, wannan doka ba ta dukan ku sai ta haukan wane, ku magallaza ma wane da sunan custom, da sunan immigration, da sunan ma'aikatan fitar da haraji, ma'aikatan ilimi, ma'aikatan lafiya, ma'aikatan kuɗi, ma'aikatan menene, duk abubuwan da kuke kullawa a ciki Allah yana kallo. Land and survey ne, abance menene, kasaifa ce, duk abubuwan da kuke kullawa Allah yana kallo. Duk ran da aka ce an fitar da wuri, nan masallaci ne, nan makaranta ne, nan firamare ne, nan kasuwa ne, nan makabarta, sa'an nan wa'annan aka ce za a raba mutane, kun san sayar da wa'annan masallaci, ku bar mutane mana su gima masallaci ko makaranta. Dan me kuma za ku je ku tsaga ku sayar don ku sa dukiya? Ina za ku da kuɗi? Ko da kuke deban dukiya da masu mulki da masu ƙarfi, kuna dada ɗaya ba har yanzu ba ku koshi ba. Waɗanda ba su da abinci, wanda ba su da abin da za su ina za su sa kansu? Yaya kuke tsammanin za su yi bacci su? Wace irin rayuwa suke ciki? Wala taqudu bi kulli siratin tu'iduna wa tasudduna an sabilillahi man amana bihi. Waɗanda ke son su shiga addinin Allah, su ne suke son su yada addinin Allah, suke son su bayyana wa bayan Allah hanya ta gaskiya, haske. Duk kowa baya so in za a yi nan kukiya, in za a yi wannan kukiya, amma masu barna suna samun dama, yan fashi da makami, duk inda suka ga dama za su tsaya su yi, ba su da laifi, ba wanda zai ce musu dan me, yaya ake masu samu makaman. Amma wanda zai kiyaye kansa ko mutum na cikin iyalansa, wai ba shi da aminci. In ka faɗi kaza ko in kai kaza, kai ne ka ɓata ma hukuma, kai ne ka ɓata ma gwamna, kai ne ka ɓata ma jama'a. Waɗanda suke kashe mutane suke ɓarna, su ba su da laifi, ba abin da za su yi, ba za a kai hari a kansu ba, sai a ƙyale su kuma. Wata buga kuna munanawa duk waɗanda ke.